Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bakan Gizo na marubuciya Hadiza D. Auta, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tun kafin su ƙaraso bakin harabar kotun suka hango Nazir tare da wannan abokin nashi, wato Jamilu, tsaye jikin mota suna magana. Fuskar Nazir a haɗe ba alamun sassauci a cikinta, saboda Jamilu yana ba shi baki ne akan ya yi haƙuri a yi sulhu ba sai an shiga shari'ar ba. Amma ya kafe kai da fata akan shi fa dole ne ya tsaya gaban alƙali da Zuwaira domin a ƙwato masa haƙƙin shi, don wallahi ba zai bar su su ci bilis ba. Ai ko sai ga Nafef ta ajiye suka fiffito yana kai kallon shi gare su. Ya ji baƙin cikin da ke ran shi ya ƙara ƙaruwa, musamman da suka zo suka wuce ta gabansu. Anti ce kawai ta yi musu magana cikin ɗaure fuska ya gaishe da ita sannan ya wuce ya cikin ɗakin shari'ar. Inda mutane da dama suka hallara, wasu ‘yan kallo, wasu kuma su ma zaman jiran tasu shari'ar suke yi. Amra kam tun da ta haɗa ido da Nazir ta ji ƙirjinta yana dakan lugude saboda tsanarsu da ta hango cikin ƙwayar idanuwan shi. Musamman dai ita da ta lura har wani banzan kallo yake yi mata a wulaƙance. Zuwaira kam ji take kamar ta yi dabo ta ɓace ɓat a neme ta a rasa, don tsananin firgicin tashin hankalin da take a ciki. Ƙarfe 9 kotu ta cika maƙil har babu wurin zama, inda a daidai lokacin ne alƙali Yusha'u ya shigo ƙaton ɗakin shari'ar. Gaba ɗaya kowa ya miƙe tare da faɗin "Court." Ba tare da ya kalli kowa ba ya zauna tare da gyara zaman gilashin da ke idon shi. Sannan duk sauran mutanen suka zauna ɗakin ya tsit. Ba ka jin ƙarar komai sai ƙarar fankokin da ke ta walwalawa a sama suna ba da iska. Daga nan wani mai gabatar da ƙara ya miƙe ya fara gabatar da ƙara ta farko da za a gabatar da shari'arta a wannan lokacin, wato ta su Zuwaira, inda ya ce, Nazir Mahmud yana ƙarar Zuwaira matar Malam Bukar, idan suna nan su fito gaban kuliya. Alƙali yana son ganin su. Nazir ya fito da fuskar shi mai ɗauke da tambo-tambo na raunin dukan da Zuwaira ta sa aka yi masa. Ya shiga ɗan wurin da ake tsayawa ya tsaya. Zuwaira kam kasa tashi ta saboda cikinta da yake ta ƙugin neman taimako. Tana jin tsoron tashi zawon ya kunyata ta a gaban dubban jama'ar da ke wurin. Har sai da ta ji an ƙara kiran sunanta sannan ta miƙe inda kowa ya kai duban shi gare ta. Tana tafe kamar kazar da ƙwai ya fashe mata a cikin ciki. Aka nuna mata inda za ta je ta tsaya, ta nufi wurin kanta a sunkuye tana ƙara tsinewa Nazir a cikin zuciyarta. Bayan sun tsayu ne mai gabatar da ƙara ya zauna bayan ya miƙa wa alƙali wata farar takarda. Alƙali Yusha'u ya gyara zaman tabarau shi ya fara karanto takardar kamar haka. Nazir ya ce yana ƙarar Zuwaira a kan ta ba shi matar shi da ɗan shi da aka haifa masa. Saboda haka ke Zuwaira, me za ki ce a game da wannan ƙara da Nazir yake yi miki? Zuwaira da gabanta ya yanke ya faɗi ta ɗago fuskarta ta kai kallonta ga Nazir ɗin. Zuciyarta cike da tsanar shi ta ce ƙarya yake yi, ɗiyata Amra ba matar shi ba ce. Dan yanzu haka da aure a kanta kuma yaron da ta haifa na mijinta ne da take aure ba nashi ba ne. Kan alƙali da sauran mutanen da ke wajen ya ɗaure sosai duk da kasancewar shi na ya san komi, amma hakan bai hana shi jefa wa Nazir tambaya ba ya ce, To, ka ji Malam Nazir, Zuwaira dai ta ce sam ɗiyarta ba matarka ba ce, haka ma jikanta da uban shi. Ba kai ne uban shi ba, me za ka ce a kan haka? Nazir ya gyara tsayuwar shi ya ce, Nazir ya gyara tsayuwar shi ya ce, Amra matata ce, tun tsawon shekara 12 da suka wuce, wanda babanta da hannun shi tun kafin ya rasu, ya ɗaura mana aure da ita saboda ganin da ya ni ne na fi cancanta da a ce na aure ta. Cikin ɗaga murya Zuwaira ta ce, ƙarya kake yi baƙin munafiki, ta ya za a yi aura maka ‘yata ni ban sani ba. Alƙalin ya kalle ta ya shiru saboda saɓa dokar kotu da ta yi. Wani daga cikin ma'aikatan ya miƙe ya kalle ta ya ce, kotu wuri ne na karɓar uzurin kowa. Don haka idan har kika sake faɗin wata magana ba tare da an tambaye ki ba, kotu za ta ladabtar da ke, saboda haka ki kiyaye. Zuwaira ta haɗiye wasu hawaye masu ɗaci tana zarar ido. Alƙali ya kai kallon shi ga Nazir ya ce, kamar yadda na ji ka faɗa da cewa kai ne ka fi cancanta da ka aure ta, kamar yaya? Haka ma saboda me baban yarinyar ya aura maka ita yarinyar ba tare da kowa ya sani ba, sai kai da shi kawai, shin Ba ka ganin wannan zancen kotun ba za ta iya karɓar shi ba kai tsaye ba? Matuƙar ba ka yi mana bayanin dalilin da ya saka faruwar hakan ba. Nazir ya gyara tsayuwar shi cike da confidence ya ce, Amra da gaske matata ce. Kamar yadda na faɗa tun farko, saboda unguwarmu ɗaya, mu maƙota ne. Tun tana ‘'yar ƙarama Allah ya jarabce ni da ƙaunarta. Ina mata so fiye da komi da na mallaka a duniya. Na ba ta kula da tarairaya da gatan da ko ƙanwata da muka fito ciki ɗaya ba ta sami irin wannan kulawar a gare ni ba. Daga nan ya yi ta fayyace musu ainihin labarin tiryan-tiryan har zuwa inda su Zuwaira suka bar unguwarsu ba tare da sun yi sallama da kowa ba. Gabaki ɗaya kotun ta hautsine kowa da tofin alatsinan da yake yi wa Zuwaira da ‘yarta, wanda shi kanshi alƙalin shiru ya yi yana nazarin abin a ranshi. Musamman anti da ko motsi ta kasa yi saboda tsananin tsoron Allah da ya kama ta a ranta ta ce, ni daman na san banza ba ta kai zomo kasuwa ba. Ashe Nazir rama cutar da aka yi masa ne, ashe rama cutar da aka yi maka ne kake yi. Tunaninta ya katse ne lokacin da ta ji alƙali ya buga gudumar shi ana ba da umarni akan kowa ya yi shiru. Alƙali ya kalli Nazir ɗin ya ce, ka tabbatar da abin da duk ka faɗa gaskiya ne? Nazir ya tabbatar da alƙali iya gaskiyar shi kenan ya faɗa, sannan ya kai kallon shi ga Zuwaira da take jiƙe sharkaf da gumi inda ta saka gefen hijabinta tana fifita. Ya ƙare kallonta da kyau tare da nazarin yanayinta ya ce, to Zuwaira, me za ki ce dangane da labarin da Nazir ya faɗa a yanzu? Zuwaira ta fara inda-indar rashin gaskiya saboda ƙarya ta ƙare wa ɗan kada. Don ba za ta iya Musa duk wannan tonon sililin da ya mata ita da ‘yarta ba. Amma duk da haka sai da ta ce, ranka ya daɗe, ai ba dole na sa ya yi mana ba. Daga can nesa na tsinkayo muryar wani ɗan ƙundumbalar ya ce, macuciyar banza, baƙar mayaudariya. Kowa ya juya inda sautin magana yake fitowa, daga nan ɗakin kotun ya ƙara hautsinewa. Wasu suka ci gaba da zaginta, wasu kuma suna Allah wadai da mai halin cuta irin nata. Da ƙyar aka nutsar da kotun ta yi shiru, alƙalin ya kai kallon shi ga Nazir ya ce, Nazir Mahmud, ka faɗa mana Amra matarka ce, amma baka sanar da mu ya aka yi aka ɗaura auren ba, sannan muna so mu san suwa da suwa ne suka shaida wannan aure naka da Amran da ka ce mahaifinta ne ya ɗaura da kanshi kafin ya rasu. Nazir ya share ƙwallon da ta tsiyayo masa ya ce, mahaifina shi ne wanda baban Amra ya bai wa auren da hannun shi, sai dai Allah ya yi masa rasuwa. Haka ma akwai wani malamin makarantar mu ta allo, sannan akwai limamin masallacin unguwarmu wanda shi ne ma ya ɗaura auren da hannun shi. Haka zalika a cikin dangin baban su Amra akwai Alhaji Mamman wanda shi ne ma ya yi waliccin auren Amra. Sai dai shi ba a nan garin yake zaune ba. Amma duk da haka nan tsawon shekara 4 ina fafutukar neman inda zan same shi. Sai kwanan nan na samu lambar shi, don yanzu haka yana tare da mu a nan wajen. Ai kuwa ba Zuwaira ba har su kansu dangin baban Amra sun yi mamakin jin wannan magana. Saboda su kansu rabonsu da shi shekara 10 tun rikicin gado da ya haɗa su faɗa da shi ya yi zuciya ya bar garin. Ba su sake saka shi a ido ba. Don ko a waya ba su taɓa yin magana da shi ba saboda daman shi mutum ne mai zafi sosai. Ai kuwa suka fara ware ido ta ina za su hango ɗan uwan nasu. Alƙali ya katse masa hanzari akan tambayar da ya yi wa Nazir inda yake cewa da shi, idan har waɗannan mutanen da ka faɗa suna kusa to su fito, ana buƙatar ganin su. Ai ko sai gashi suna fitowa ɗaya bayan ɗaya. Malamin makarantar allon su Nazir ne a gaba, sai limamin masallacin tsohuwar unguwarsu. Sai kuma Alhaji Mamman da ke bayan su wanda tun da ya tashi sauran 'yan uwan shi suka bi shi da kallo cikin ɗokin ganin shi. Bayan sun jera cikin ɗan akwatin ne aka kawo musu Alƙur'ani, dukkansu suka dafa tare da yin rantsuwa akan za su faɗi gaskiyar abin da suka sani. Daga nan alƙali ya dube su ya ce ɗaya bayan ɗaya ya ce, ko za ku iya sanar da mu sunayenku? Daga nan suka fara bayani kamar haka, sunana Malam Ɗanbala mai almajirai, ni kuma sunana Malam Muttaka limamin masallacin unguwar Bareji, ni kuma sunana Alhaji Mamman Yunusa mai huluna. Alƙali ya ce masha Allah, to muna jira ku yi mana bayani, shin da gaske ne a gaban ku aka ɗaura auren Nazir da Amra tsawon shekara 14 da suka wuce, ma'ana tun Amra tana da shekara 9 a duniya? Idan har aka yi duba da labarin da Nazir ya ba mu a yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba suka yi bayanin su wanda ya zamo iri ɗaya. Alhaji Mamman ya gyara tsayuwar shi da kyau ya ce tabbas da gaske ne. Ni ne na yi wa Amra ɗiyar ɗan uwana waliccin aurenta da wannan yaro Naziru, wanda a lokacin shi mahaifin yarinyar yana cikin ciwon ajali. Ina gida ya kira ni a waya ya ce da ni in zo yana son magana da ni. Lokacin da na je ne na tarar da waɗannan bayin Allah a ɗakin shi har ma da mahaifin shi wannan yaron da yanzun baya duniya, shi ma Allah ya yi masa rasuwa. Bayan mun gaggaisa da su ne yake cewa da ni, wani abin alkhairi ne yake so ya yi tun kafin Allah ya karɓi raina, don ba na son in mutu ba tare da na cika wa wannan yaro alƙawarin da na yi masa ba. Don haka don Allah ku taimake ni. Ku riƙe ni na tashi saboda ina son a ɗaura wannan aure a nan wurin yanzun a tsakaninmu. Kuma sannan ina so ko bayan raina duk wanda Allah ya yi wa tsawon ran ganin girmansu, to ku yi jagoranci akan tabbatar da zaman lafiyar wannan aure. Saboda haka ku sani na baiwa Nazir auren Amra duniya da lahira. To daga nan ne baban Nazir ɗin ya fito da sadaki da dabino na karɓa na rarrabawa kowa. Wannan limamin shi ne ya ɗaura auren a wancan lokacin, sai ga shi ko sati 2 ba a yi ba. Mahaifin Amra ya ce ga garinku nan. Gaba ɗaya ɗakin aka ce Allahu Akbar, sannan alƙali ya ce da su su je su zauna. Ya kalli Nazir ya ce, ka san matarka ce tuntuni, me ya hana ka fito fili ka sanar da yarinyar da mahaifiyarta gaskiya? Idan har sun ƙi amincewa sai ka kawo su ƙara kamar irin yadda ka yi yanzu, a ƙwatar maka haƙƙinka. Nazir ya yi shiru sannan ya ce, na so tun tana shekara 12 a bani matata. Mahaifina ne ya hane ni da yin hakan. Sannan ya gindaya min cewar ko da wasa kada in yi yunƙurin taɓa yarinyar mutane har sai ta mallaki hankalin kanta. A cewar shi, ko don halaccin da mahaifinta ya yi mani don har ya koma ga Allah bai sanar da mahaifiyarta ba. Shi ya sa ni ko na bi umarnin shi na yi ta juriya har zuwa lokacin da ta kammala sakandare. Lokacin da na zo da mahaifiyarta maganar auren mu inda ta nuna gara ta yi jami'a kafin in kammala ginin gidana, wanda daga nan na faɗa muku matsala ta kunno kai. Har muka rabu da su, inda a sanadin hakan ne ma na sha jinya sosai. Bayan na ji sauƙi ne mahaifiyata ta ce da ni lallai sai na sawwaƙe wa Amra. Don matuƙar na sake zuwa inda take sai ta tsine mini. Shi ne a lokacin na rubuta mata takardar saki, sai dai lokacin da na je unguwar da suka koma da nufin ba ta takardar, na ji ba zan iya ba saboda hango ta da na yi cikin motar wannan saurayin nata. Shi ne na juya abuna na koma gida, bayan na yaga takardar na yi wa mahaifiyata ƙarya cewa na ba ta takardar. A ƙoƙarinsa na son kaucewa fushin mahaifiyarta, sai na watsar da ita na shiga neman kuɗina gadan-gadan. Bayan karatun da nake yi, cikin ikon Allah, Allah ya dafa min na kammala ginin gidana, sannan har ma na ganganta na aurar da ƙanwata ga abokina Jamilu. A lokacin ne mahaifiyata ta saka ni a gaba akan sai na yi aure saboda wata yarinya 'yar makarantarmu da ke masifar sona, duk da ni har ga Allah sam ba aure a tsarina tunda na rasa Amra. A yunƙurina na son dawo da matata ya sa wata zuciya ta bani shawara akan in je wajen wannan lamarin nan. In je wajen wannan malamin namu na allo ya bani taimako. Na je na saka wa saurayin Amra wata laya a ƙofar gidan shi. Wanda a lokacin na ji an ce saura kwana 3 aurensu. Ai kuwa a take ba ɓata lokaci ya ce ya fasa aurenta. Ana cikin haka kwatsam sai na ji an ce wai an ɗaura mata aure da abokin shi. Cikin tashin hankali na koma na sanar da wannan malamin nawa, ya bani wata laya ya ce da ni shi ma in binne ta a tsakiyar gidan shi, idan na yi hakan ba za ta wuce sati 2 a gidan shi ba. Ai kuwa cike da jin daɗi shi ma na je na aiwatar da wannan. Sannan ya bani wani turaren magani ya ce da ni idan zan shiga gidan in murza shi to zan yi kama da wani abokin shi. Haka ko aka yi, wani zubin in je har ɗakinta in kwana da ita amma ba na barin wani abu ya haɗa mu. Sai na daidaici motsin mijin sai in fito ya bi ni da kallo ina kiran sunan abokin nashi. Sai ga shi a kan hakan shi ma auren ya mutu, ta dawo gida. Na sake jewa da Inna a kan zancen Amra, ta rufe idonta ta ce ko bayan ranta na kawo Amra gidana ba ta yafe ba. Sannan ta matsa min akan dole sai na fito da mata, dole ba don na so ba. Na fito da wannan yarinyar da ke so na saboda na yaba sosai da hankalinta. Aka nema min aurenta na kai lefena da sadaki, amma duk da haka zuciyata tana manne da son kasancewa da matata. Sai ga shi kwatsam na ji labarin za ta kuma wani auren. Shi ne na je na faɗa wa malamina ya raka ni muka je wajen wani abokin shi. Muka turo masa aljanin da ya kwantar masa.
Da sha'awarsa dole ya rabu da ita saboda matsin lambar matan shi, daga nan kuma ta sake wannan auren da take yi a yanzu. Alƙali ya dakatar da shi saboda duba agogon hannun shi da ya ga lokacin tashi a kotun ya yi. Ya dubi Nazir ya ce, "An ɗaga wannan shari'ar taku sai kuma gobe idan Allah ya kai mu saboda lokacin tashi ya yi." Court. To fa, rigiji gabji, wani kaya sai amale. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku biyo mu zuwa gobe a kotu domin mu ga yadda wannan shari'a za ta kaya.